الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Talata, 30 ga watan Safar. Haka ne? Ko uku? To 29 ko 30 ga watan Safar a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 3 ga watan tara a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 4 cikin wannan sura mai albarka, suratu Nuh. Da haka yau insha Allah za mu fara karatu daga farkon aya ta 5, faɗin Allah madaukakin sarki: qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Qala, sai annabi Nuhu ya ce, rabbi ya Ubangiji, inni lallai ni da'autu qaumi, na kira mutane na kamar yadda ka umarce ni. Domin Allah ya aike shi ne don ya kiraye su zuwa ga kaɗaita Allah da tauhidi da gujewa yi masa shirka. To annabi Nuhu ya je ya yi da manzanci kamar yadda Allah ya umarce shi. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Da haka kala, sai annabi Nuhu ya ce, rabbi ya Ubangiji, inni da autu qaumi, ni na je na kira mutane na kamar yadda ka sani, na yi musu gargaɗi akan su bar shirka, na kiraye su zuwa ga tauhidi, na kiraye su zuwa ga su kaɗaita ka da bauta, lailan wa naharan, dare da yini, ma'ana da daddare in yi musu wa'azi, da rana ma in yi musu wa'azi. Wannan ya nuna cewa wa'azi ba yi da lokaci, sai lokacin da mai wa'azin yake da lokaci. Idan da safe kake da lokacin ka kafa dandalin wa'azinka, babu laifi in ka yi. Idan da daddare kake da lokacin ka kafa dandalin wa'azinka, babu laifi in ka yi. Ko ya danganci buƙatar al'ummarka. Waɗansu mutanen da safe ba su da sukunin su zauna su saurari mai wa'azi sai da daddare. Idan a kafa musu hujja a yanke musu hanzari, sai a zo a yi musu wa'azin daren. Wasu kuma da safe suke da dama, da haka sai a yi musu da safe. Waɗansu ma sai a ƙarshen mako, kila ma'aikatan gwamnati ne, kaga sai dai ka tare su Asabar da Lahadi. Wasu manoma ne, kaga dole sai dai da daddare, saboda da rana ana tafiya gona, da daddare ne ba a zuwa gona. Waɗansu 'yan kasuwa ne, da rana ba su da lokacin su tsaya su saurare ka, sai dai da daddare. Da haka abin da wannan yake nunawa, shi wa'azi ko da yaushe aka yi shi ba a yi laifi ba. Idan da rana aka yi daidai ne, inda daddare ma aka yi daidai ne, gwargwadon buƙatar al'umma, gwargwadon kuma lokacin da mai wa'azi yake da shi, kamar yadda muka faɗa. Shine ma'anar inni da autu qaumi laylan wa naharan. Waɗansu malamai suka ce a abin da ake nufi yayi wa wasu wa'azin rana tunda da rana suke da lokaci, wasu kuma ya musu na dare tunda da daddare suke da lokaci. Za ka ga hatta mata akan ware musu lokacin wa'azinsu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, mata sun zo sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulullah, ghalabana alaikar rijal, maza din sun kanainaye gaban ka, sun sha kanmu.
Faj'al lana yawman na'tika fihi, ware mana ranar da za mu rinka zuwa ka rinka yi mana namu wa'azin irin na mata, mu rinka samun damar mu maka tambayoyi kai tsaye ka amsa mana. Da haka sai manzo Allah ya ware musu rana da lokaci da waje, sai ake haɗuwa a gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Manzo Allah ya fare wa mata karatu, ya fare musu darasi keɓantacce nasu. Wannan ita ce makarantar matan aure ta farko a duniya. To mata sun kasance idan sun zo suna karatu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan samu sakewa saboda irin sauƙin kai na ma'aiki da raha irin tasa. Da haka wani lokaci sukan zo su ta tambayoyi, in an ba su amsa, waccan ta ce kaza, waccan ta ce kaza, kamar yadda muka san ɗabi'a irin ta iyaye mata. Shine wata rana ana tsaka da karatu, sai ga Sayyidina Umar ya zo yana son ganin Annabi ojan ojan. Da aka ya biyo shi wannan makarantar, sai ya sallama. Suna jin muryar Umar sai kowace ta gyara zama, kowace ta kintsa. Da haka Umar ya shigo, Annabi ya masa izini. Umar yana shigowa sai manzo Allah ya fashe da dariya. Sai manzo Allah ya ce, sai Umar ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, adhaka Allahu sinnaka ma yudhikuka. Fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata ya ma'aikin Allah, Allah ya dawwamar maka da farin cikin da za ka yi ta dariya tsawon rayuwarka. Me yasa kake dariya da ka gani? Sai ce, ya Umar, kowa yana shakkarka hatta shedan. Yace domin kafin ka shigo matan nan duk sun sassake, wannan ta yi dariya in an ba ta amsar tambaya, waccan ta kula, amma da aka ce kai ne suna jin muryarka sai suka kintsa. Da shine Umar ya kalle su ya ce, ku dai ku ji tsoron Allah, ba ku ji nauyin ma'aikin Allah ba sai ni. Da shine sai manzo Allah ya bashi tambari ya ce, kwantar da hankalinka, haka Allah ya yi ka. Shedan ba ka ganin shedan, amma shi yana ganin ka. Ko hanya ka biyo in ya ganka kaucewa yake. Law salaka Umaru fajjan la salaka shaytanu fajjan ghayrahu. Umar in ya bi hanya shedan baya binta. Shi yasa Bahaushe ya ce Umar sanda baka kwana, a miƙe yake. Allah ya ƙara masa yadda. Da haka dai wa'azi kamar yadda muka faɗa ya danganta ne da lokaci, ya danganta da yanayi. Shine mala ya ce ai da'iman muttasilan, abin da Annabi Nuhu yake nufi na ta yi musu wa'azin ba ɗaga ƙafa, a jajjere a jajjere, yau ayi gobe ayi jibi ayi gata ayi, yau ayi da rana da daddare a maimaita, jibi ma a ɗora da safe da daddare ma a ci gaba. An gane ko? Shine ma'anar lailan wa nahara. Shi yasa za ku ga ko Bahaushe idan zai ce an yi abu a jere sai ya ce an yi laila nahara, ma'ana ba dare ba rana, riris ana ta yi. To da haka inni da autu qaumi lailan wa nahara, na kirayi mutane na dare, na kiraye su da wuni. Falam yazidhum du'a'i, amma da dai kira na bai da dai su da komai ba illa firaran, sai gujewa anil imani gabaran ban gaskiya. Ma'ana ina musu wa'azin a madadin a samu ci gaba, a samu sauyi daga miyagun ɗabi'u zuwa kyawawa, a samu canji daga shirka zuwa tauhidi, amma kiran bai musu amfani ba, bai sa sun canja ɗabi'unsu ba, bai sa sun gyara miyagun ayyuka da kyawawa ba. Shine ma'anar falam yazidhum du'a'i illa firaran. Shine Allah ya ce hikmatun balighatun fama tughni nuzur. An isar musu da sako ta hanyar da ta dace da dukkanin salo irin wanda ya dace, amma tare da haka gargaɗin bai amfane su ba. Annabi Nuhu ya ce wa inni kullama da'awtuhum, kuma ya Ubangiji ni duk lokacin da na kiraye su litaghfira lahum, dan su imani kai kuma ka gafarta musu. An gane ko? Malamai suka ce a nan an yi abin da ake kira da al-ijazu, taƙaice zance. Ai wa inni kullama da'awtuhum liyu'minu wa taghfira lahum, ni duk lokacin da na kiraye su dan su yi imani kai kuma ka gafarta musu, ja'alu asabiyahum har izuwa ƙarshe. Domin ba kawai da an kiraye ka shikenan sai Allah ya ji kanka ba. A idan an kira ka zuwa ga imani ai sai ka amsa, sai ka yi imani, to sannan gafara sai ta biyo baya. To amma a nan sai aka taƙaice maganar wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, ni duk lokacin da na kiraye su dan ka gafarta musu, ai dan in sun yi imani ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya in yatsunsu a cikin kunnuwansu.
Malai ce li alla yasma'u kalami, suna yin haka ne wai dan kar su ji magana ta. Kamar yadda bisa ga ɗabi'a idan baka so ka ji sauti sai ka sa me ɗan yatsanka a cikin kunnenka ka toshe. To a nan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce suna sanya ‘yan yatsunsu. Waɗansu malamai suka ce lil mubalaga, ma'ana su saboda ma ƙololuwar yadda suka kai na ba sa son su ji wa'azin Annabi Nuhu, a madadin a al'adance in kana so ka toshe kunnen ka ɗan yatsa ɗaya za ka sa, su sai su ɗebi ‘yan yatsun duka sai su danna, saboda inda suka kai ta fuskar kyamatar wa'azin da ba sa so su. To haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malaman suka ce a'a, a nan ai Annabi Nuhu yana magana ne akan mutane da yawa, da wane da wane da wane suna da yawa. To da haka dukkaninsu kowa sai ya ɗauki ɗan yatsansa ɗaya ya sa a kunne. Idan ka tattara ‘yan yatsun kaga sun zama da yawa. To da haka ja'alu ai ja'ala kullu wahidin minhum isba'ahu fi udhunihi, kowane ɗaya daga cikinsu sai ya sa ɗan yatsansa a cikin kunnensa. Suka ce domin idan mun yi waccan fassarar ta farko cewa suna sa da yawa, to ai a ɗabi'ance idan aka sa ‘yan yatsun da yawan ba za su toshe kunnen ba, ba kuma za su hana jin ba. Ashe kaga buƙata bata biya ba, ba wannan ake nufi ba kenan. Da haka ana nufin kowanne daga cikinsu sai ya ɗau ɗan yatsansa sai ya sa a kunne dan ya toshe, dan kada ya ji wa'azi. Wannan yana nuna maka irin yadda suka kai matuƙa ta fuskar ƙin wa'azin da ba sa son a yi musu shi. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce a nan ɗabi'ar su ta yi kama da ɗabi'ar kafiran Makka da Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha al-qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibuna. Kafirai sun ce da junansu in ana karatun Qur'anin nan kar ku ji, ku toshe kunnuwanku, ku yi ta wani wargi da hayaniya da hargowa, ta yi a hakan Muhammadu ya gaji ya daina. In ya gaji ya daina to kaga ku kun yi galaba a kansa. Da haka su mutanen Annabi Nuhu sun aikata hakan a aikace, su kuma mutanen Makka suna faɗa a magance. Abin da mutanen Makka suke gaya wa mutanen su su yi shine abin da su kuma mutanen Annabi Nuhu suka yi shi a aikace. Ja'alu asabi'ahum fi azanihim daidai da walghaw fihi la'allakum taqlibun. To sannan wastaghshaw thiyabahum, kuma sai su ɗauki tufafinsu su lulluɓe kawukansu da shi. Shi ma nan ana nufin kowa ya ɗauri gasa ya rufe kansa da shi, an gane ko? Mala ya ce ai qattaw ru'usahum biha li alla yarawni, suna rufe kawukansu da tufafin dan ma kar su ganni. To malamai suka ce abu biyu ke faruwa wani lokaci, ko baka jin sauti idan kana kallon mai magana kana iya fahimtar me yake faɗa, domin ta hanyar motsa bakinsa zaka iya gane kila kalma kaza ya faɗa. Kamar irin yadda ake gane maganar mai bebe ko kurma ko bebe kaga shine wanda babu, shine mai sauti ko kurma kuma shine wanda babu sauti sai dai nuni. To su kwata-kwata ba sa so ko gane me Nuhu yake faɗa ma su yi ta hanyar gani, ba kaɗai sai ta hanyar ji ba. Da haka da suka toshe kunnensu kaga yanzu ba sa ji. To fuskar ma dan kar su rinka haɗa ido da shi su fahimci me yake nufi kila ta hanyar ishara, sai suka rufe fuskar su ba ma za su gani ba. To da haka shine mala ya ce sun yi haka ne dan kada su ga Annabi Nuhu bayan sun toshe kunnen su sun zama ba sa jin sa. Da haka ba ji ba gani. Anan al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Ibn Jarir an Ibn Abbas. Al-Imam Ibn Jarir Tabari yayi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da wastaghshaw thiyabahum ay tanakkaru lahu li alla ya'rifahu, suna lulluɓe fuskar ne wai dan kada shi Nuhu ya gane su, ba wai dan kada su gan shi su gane maganarsa ta hanyar motsa bakinsa ba, a'a kar ya gane su. To irin wannan ya nuna cewa akwai jin nauyi kenan tsakaninsu da Annabi Nuhu. Ba su yi imani da shi ba, sun ƙaryata shi, ba sa son su ji maganarsa, amma kuma suna da ɗan ragowar jin nauyi tsakaninsu da shi. Ba sa so ya gansu a lokacin da suke irin wannan abubuwa na rashin kyautawa ko na rashin mutunci. An gane ko? Wa qala Sa'id ibn Jubair wa Suddi, Sa'id dan Jubair kuma da Suddi suka ce ghattaw ru'usahum li alla yasma'u ma yaqulu, sun rufe fuskar su ne dan kada su ji abin da yake faɗa ta hanyar magana ko ta hanyar ishara ko ta hanyar kallon motsa bakinsa. To sannan wa asarru, kuma sai su doge akan haka, ma'ana suna yi ne ba tare da ɗaga ƙafa ba, ba tare da in sun yi sau ɗaya su daina ba, sun ci gaba da yin haka. Wannan shine abin da ake kira da israri. Israri shine dogewa, tabbatuwa akan abu, ko na alkhairi ko kishiyarsa. To kafirai sukan doge, su kafe, su cije akan kafirci, wanda wannan yana daga cikin abin da yake jawowa Allah ya daɗa fushi da su, kuma in ya sa su azaba baya saurara musu. Kamar yadda Allah ya ce wa kanu yusirruna alal hinsil azim, matsalar su sun kasance suna dagewa su kafe akan zunubi mai girma, in sun fara ba sa denawa. An gane ko? To su ko mumine zaka samu cewa wannan ba ɗabi'a su bace. Mumini ko yana laifi zaka ga akwai tuba, akwai ban iska, wani lokaci ma ya daina gaba ɗaya. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'aluhum ya'lamun. Mu'mine ba sa israri, dagewa, kafewa, dogewa akan ayyukan sako. Shine malamai suka ce la kabira ma israr wa la saghira ma la saghira ma al-israr wa la kabira ma al-istighfar. Duk girman zunubi in dai za ka tuba wa Allah, bai gagara Allah ya yafe maka shi ba. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To amma duk ƙanƙantar zunubi in za ka ɗore da yin sa, to a wajen Allah ya tashi daga ƙarami ya zama mai babba. Kafewa akan laifi tana mai da shi ko da ƙarami ne ya zama mai babba. Shine ma'anar wala saghirata ma'al israr, babu ƙaramin zunubi in dai za a dimanci, domin da an dimanci yinsa to ya zama babba cikin haƙƙin wanda ya dage ko ya dimanci aikata shi. Da haka wa asarru, sai su doge ala kufrihim, bisa ga kafircinsu, wastakbaru, kuma su girman kai, ai takabbaru anil imani, su girman kai gabaran ban gaskiya, gabaran imani, istikbaran, matuƙar girman kai kuwa. Bala ya ce ai takabburan haqiqiyan, girman kai na gaske. Kad afadat hadhihi al-ayatu bis-sarihi, mala ya ce wannan aya ta ba mu fa'ida a fayyace, bi annahum asaw nuhan, kan cewa mutanen sun saba wa annabi Nuhu, wa khalafuhu, sun bijire masa, mukhalafatan la aqbaha minha, bijirewar da babu irin wacce ta kai ta muni, zahiran a fili, bi ta'tilil asma'i wal absari, ta yadda suka janye masa kunnuwan su gaburan saurare, kuma suka janye masa idandunan su gaburan kallo, wa batinan, hakanan a ɓoye kuma, bil israri, ta hanyar dogewa, wal istikbari, da kuma girman kai. Ma'ana dai matuƙar inda kafiri zai kai to mutanen annabi Nuhu sun kai, matuƙar inda mai bijirewa zai kai to mutanen annabi Nuhu sun kai ta fuskar bijirewa. Duk wata hanya da Nuhu zai biyo musu dan ya ja hankalinsu sun datse ta. Daman mai wa'azi yana iya samun isuwa gare ka ne ko dai ta hanyar sauraro. Wani ka daɗe kana jin wa'azinsa amma ba ka taɓa ganinsa ba, to amma kuna da alaƙar sauraro, kana sauraro shi kuma yana magana, to su sun datsa wannan alaƙar. Wani ka daɗe kana ganinsa amma baka taɓa ji daga gare shi ba, to su sun datse alaƙar ganin. To kaga ko ɗan adam bai da wata hanya da zai sadu da ɗan uwansa sama da wannan, mai wa'azi bai da wata hanya da zai sadu da kai sama da wannan, ko dai ya gaya maka ko kuma ka gani a aikace. To su duk ba su yi wannan ba, ko duk sun datse wannan hanyoyi. Ibn Kasir ya ce kalmar wastakbaru istikbaran ay istankafu an ittiba'il haqqi wal inqiyadi lahu, sun ƙi akan su bi gaskiya ko su miƙa mata wuya. Annabi Nuhu ya ce thumma, sannan, inni da'awtuhum, ni din na yi da na ci gaba da kiransu, jiharan, a bayyane, ai bi ila'i sauti, ina ɗaga muryata. To kaga wannan yana nuna idan buƙatar a ɗaga murya ta kama, mai wa'azi zai ɗaga murya. In babu buƙatar sai an ɗaga murya, sai ya ƙasa ƙasa da muryarsa. An gane ko? Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi huɗuba ala sautuhu, muryarsa takan ɗaga, washtadda ghadabuhu, yana nuna alamar fushi a fuska. An gane ko? Jijiyoyin wuyansa duk su tashi. Wa hamarra wajhuhu ko ainuhu, Idansa ya ja, ƙwayar idansa ta ja. Mai ruwa ya ce ka annahu munziru jaish, kai ka ce kwamandan yaƙi ne yake wa sojoji tsawa a yi kaza, ba alamar dariya ko fara'a a fuskarsa. Haka annabi yake in yana huɗu ba. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u wanda takan bayu a lokuta bayan lokuta idan mai wa'azi zai yi wa'azi sai an ga da gaske a fuskarsa, sai an ga sauyawar yanayi. Da haka annabi Nuhu a nan ya ce thumma inni da'awtuhum jiharan, sannan ya Ubangiji nakan kiraye su ta hanyar ɗaga murya. Musamman a wancan zamani babu amsa kuwa, babu loudspeaker ko da haka dole ne idan akwai mutane a nesa kana so ka isar musu da sako sai ka yi me? Sai ka ɗaga murya. Thumma sannan inni a'lantu lahum, ni na yi musu ilani, ma'ana na yi a bayyane. Wa asrartu lahum, kuma na ɓoye musu kazance, israran matuƙar ɓoyewa. Malamai suka ce abin da ake nufi da a'lantu lahum ai kalaman zahiran bi sautin ali, na yi musu murya sama-sama da sauti maɗaukaki. Amma abin da ake nufi da jiharan ai jaharatan bainan nasu, kuma na yi musu a fili. Akwai bambanci tsakanin ɗaga murya da kuma yi a fili. Yi a fili shine a cikin mutane, ɗaga murya kuma shine a ɗaga sauti ko da daga kai sai wanda abin ya shafa, amma ka ɗaga masa murya idan akwai buƙata ta yi haka ɗin. To sannan wa asarartu lahum israran ai fi ma baini wa bainahum, wani lokaci kuma nakan yi wa mutane wa'azi amma ta hanyar kuskus daga ni sai su. Akwai mutumin da in za ka yi masa wa'azi baka buƙatar sai ka yi a cikin mutane, sai dai ka keɓance daga kai sai shi idan abin shi kaɗai ya shafa. Akwai mutumin da in za ka yi masa bayani sai dai ka yi masa ƙasa-ƙasa da murya, faqula lahu qawlan layyinan kenan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Akwai mutumin da in za ka yi masa wa'azi sai kai masa da tsawa-tsawa wanda yake ƙasa da kai ko makamancin haka, amma wanda yake sama da kai to dole ne sai ka yi ƙasa da muryarka domin kula da ladabi. To shine thumma inni alantu lahum wa asrartu lahum israra, na yi musu a fili kuma na yi musu a bayyane. Sai Allah ya ce mai
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Fa qultu astaghfiru rabbakum, kuma nace da su ku roki gafarar Ubangijinku mina shirki daga shirkar da kuke masa, innahu domin shi ubangijin naku lallai kana ya kasance gafaran mai yawan gafara. Mala ya ce qala al-Qushairi, Abul Qasim al-Qushairi ya ce man rafa'ata lahu hajatan ila Allah lam yasil ila muradihi illa bi taqdim al-istighfari. Man rufi'at lahu hajatun, duk wanda aka ɗaga masa wata buƙata ila Allah zuwa ga Allah, ma'ana duk wanda ya addu'a mala'iku suka ɗauki addu'ar suka yi sama da ita, lam yasil ila muradihi, to fa ba zai ga biyan buƙata ba, ba za a amsa ba, illa bi taqdimil istighfari, sai in kafin yayi addu'ar ya fara da istighfari. Saboda me istinbadi daga wannan ayar? Annabi Nuhu kafin ya ce da su su yi kaza su yi kaza, sai da ya ce ku fara istighfari. Ma'ana daidai da abin da malamai suke ta gaya wa mutane a yau, mu tuba ga Allah, mu tuba ga Allah, to sannan ne in mun yi addu'a sai mu ga karɓuwarta. Mu tuba ga Allah, mu tuba ga Allah, wannan ne zai sa Allah ya shiga cikin lamuranmu. To amma matuƙar kana da dauɗa a jikinka, duk yadda zaka fesa turare, ƙanshin turaren ba zai bayyana ba. Shi yasa malamai suka ce labudda min at-takhliyati qabla at-tahliya. Yanzu duk wani tsadar turare da duk wani tsada da ƙanshin sabulu da man shafawa, idan kai gumi kana ɗoyin hamata sai ka zo kan maka su a jikinka, za a ji? Ba za a ji ba. A madadin a ji ƙanshin turaren sai dai a ji wani wari-wari ƙanshi ƙanshi ya gwarwaya, a kasa gane na me. To amma matuƙar kana so ka ji a ji ka kana ƙanshi, ko ka tanadi turare ko ka tanadi man shafawa mai kyau mai tsada, sai ka fara da me? Wanka, ka kau da dauɗa. Wannan ita ce ƙa'ida. Matuƙar bawa yana so ya sadu da Allah, ya samu shiga wajen Ubangiji, to sai ya fara kintsawa, Ta hanyar ya fice dukkanin wasu zunubai wanda su ne asali daman suke sha makance bawa tsakaninsa da mahalicci. Sauke dukkanin wani nauyi wanda shine Allah ya ɗora ma, wanda idan kai magana bayan ka sauke nauyin, to shi kuma Allah sai ya saurare ka. An gane ko? To da haka Annabi Nuhu ya ce da mutanensa, istaghfiru rabbakum, ku roki gafarar Ubangijinku, innahu kana ghafaran, lalle shi ubangijin naku ya kasance gafaran, mai yawan gafara, mai yawan karɓar tuban bayi idan suka tuba zuwa gare shi. Kamar yadda da yawan annabawa sun faɗi irin wannan. Annabi Nuhu ya ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. An gane ko? Ku ga nemi gafarar Ubangiji sannan ku tuba zuwa gare shi. Yumatti'ukum mata'an hasanan wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. In kuka yi haka, to sai Allah madaukakin sarki ya ƙara muku ƙarfi da ƙarfin da kuke da shi, kuma ya jiyar da ku daɗi zuwa lokacin da zai karɓi rayuwarku. Kada ku juya baya kuna masu saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka dai wannan aya tana nuna mana falalar istighfari da kuma cewa shine abin da yake sharewa bawa hanya zuwa ga saduwa da me? Allah subhanahu wata'ala. To sannan istighfari da ake faɗa ba kawai lazumin sa ba, a'a, tare da cewa lazumin istighfari yana da kyau, amma istighfari mai haɗe da aiki ake nufi. Idan laifi kake yi, ko baka ce astaghfirullah ba, sai ka daina laifin, daidai yake da istighfari. Idan laifi ka riga ka aikata ya wuce, ko baka ce Allah na tuba ba, sai kai nadamar abin, kai kukan zuci, kila ma ka hada da na ido, ko baka ce astaghfirullah ba, shikenan magana ta kare. Don manzo Allah ya ce annadamu tauba, nadama ita ma matsayin tuba ke gare ta. Amma da zaka zo kai ta lazumin istighfari, kai baka daina zunubin ba, kai baka yi kukan zuci akan wanda kai ba, to wannan lazumin na istighfari ba zai maka amfani ba. Shine abin da malam mai ahlari ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu an la ya'uda ila dhanbin fi ma baqi alaihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Dole ne istighfarin da yake amfani sai an hada shi da aiki. Zunubi kake, to fara denawa. Zunubin nan ya shafi haƙƙin wani, ɗauki kamar masa da kayansa. Yi nadama a zuciyarka da niyyar daga yau ba zan sake ba, na tuba tsakanina da Allah, to shikenan magana ta ƙare. Amma abin da yasa kila wani zai ce ma ai mu ma malam muna istighfari, to istighfari ne wanda bai cika sharuɗan istighfari ba, shi yasa Allah ba zai saurare ka ba. Allah ba zai saurare ka ba, domin shi Allah duk lokacin da kake abu zuciyarka yake kallo. Su mutane ne suke kallon zahirinka, amma shi zuciyarka yake kallo, yana sanin da gaske kake ko da wasa kake. To inda wasa kake Allah ba zai saurare ka ba, baya sauraron masu wasa. Inna Allah la yastajibu du'a min qalbi rajulin gafilin lahi. Allah baya karɓar addu'a daga zuciyar gafalalle mai wasa. Da kana addu'a, da kana istighfari, to zuciyarka shi Allah yake kallo. An gane ko? Innahu alimun bi zati sudur, shi Ubangiji masani ne da abin da ke cikin zukatan bayi. Da haka Imam al-Kushairi ya ce duk mutumin da yake da wata buƙata yayi roƙo, mala'iku suka ɗaga suka yi sama da addu'arsa, lam yasir ila muradihi, da ɗaya ba zai kai ga biyan buƙata ba, samun abin da yake nema ba, illa bi taqdimil istighfari, sai in kafin ya addu'ar ya fara da istighfari, ma'ana istighfari a aikace, a ma'anance, tare da a magance. Qala khatib, khatib ya ce, ko qala khatibun, wani mai hutuba ya ce, wa laysa al-muradu bil istighfari mujarradul qawli astaghfirullah. Khatib al-Baghdadi ya ce abin da ake nufi a nan ba kawai istighfari na lazimi ba, ka ce astaghfirullah da fatan baki, a'a, bal ruju'u ani dhunubi, abin da ake nufi shine janyewa daga zunubai, wa tathhirul alsinati wal qulubi, da tsarkake harasa da kuma zukata gaburan sabo. Wannan shine istighfari mai ma'ana, shi Allah yake nufi. To idan mun yi haka, kamar Annabi Nuhu a nan ya umarci mutanensa, da ka kalmar faqultu astaghfiru rabbakum jumla ce ɗalabiyya, an gane ko? Jumla ce amriya, da haka akwai jawabul ɗalabi zai biyo baya. Kamar Annabi Nuhu yana cewa ku yi istighfari, to kuma in an yi istighfarin wani abu zai biyo baya. To menene shi wannan abin? Shine jawabul talab. Sai Ubangiji ya ce yursilis samaa alaikum midrara. Idan kun yi istighfari, istighfari mai cikakkiyar ma'ana, To Allah Maɗaukakin sarki shi kuma yursilis sama'a alaikum midraran, zai saukan muku da ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya. Mala ya ce ai almatar, abin nufi za a saukar muku da ruwa. A nan an ce as-sama a madadin a ce almatar, a madadin a ce yursilul matara alaikum midraran sai aka ce yursilus sama'a alaikum midraran. Shine abin da malaman balaga suke kira min babi tasmiyatil hal mahalli bismil hali. An ambaci wajen sauka a madadin mai sauka daga wajen. Ruwa daga sama yake sauka, ko ba haka ba? To amma sai aka ce ita kanta saman za a sako, a madadin shi ruwan da yake saukowa sai aka ce a ita saman za a sako. To wannan dan mubalaga ne, dan a nuna maka ruwan zai rinka sauka, kai ka ce ma saman ce za ta sauko. To shine dama ake fasarawa da Hausa a ce zuba kamar da bakin ƙwarya. Wani ruwan in yana sauka sai ka ɗauka saman ma za ta biyo shi, kai anya ko yau ba sama ce za ta sauka gaba ɗaya. To sannan Larabawa a salo irin na zancen su sun saba ambata sama a madadin ruwan sama a duk inda munasaba ta kasance. Shine wani mai waƙa ya ce idza nazala sama'u bi ardi qaumin ta'afauha wa batu fi zarana. Idza nazala sama'u bi ardi qaumin a madadin idza nazala al-mataru bi ardi qaumin. Yana habaici ga waɗansu mutane maƙotansu sun musu rashin mutunci, ya ce nan fa in ruwan sama ya cika muku gari gudowa kuke ku zo kuna kwana a sorayen gidajenmu. To a madadin ya ce idza nazala al-matar sai ya ce idza nazala as-sama'u bi ardi qaumin ta'afauha wa batu fi zarana. Mala ya ce wa kanu qad muni'uhu, alhalin lokacin da Annabi Nuhu yake gaya musu wannan an hana su ruwan sama ne, ma'ana suna tsaka da fari ne, an gane ko? Da haka shi yasa yake gaya musu haka. To me ya jawo farin? Shine saban da suke yi. Da haka kuncin rayuwa sabo ke jawo shi a mahanga ta addini. Wani zai ce maka a'a ai fitina ce da tashin hankali ta jawo. Eh, fitina ce da tashin hankali. Ita fitinar me ya kawo ta? Ai saban ne ya kawo ta. Wani zai ce maka ai sata shugabanni ce ta jawo kuncin rayuwa. Eh, to ita sata shugabannin me ya jawo ta? Ai saban ne ya jawo ta. Wani zai iya ce maka ai tashin dala ne. Eh, tashin dala ce. To ita dala me ya jawo tashin ta? Ai saban ne ya jawo. Wani zai iya ce maka ai daga ƙarin kuɗin man fetur ne da cire subsidy. Eh, haka ne, magana ta da taka babu cin karo, amma shi ƙarin kuɗin man da cire subsidy me ya jawo shi? Ai saban ne ya jawo. Domin Allah ya ce inda kuna bi na duk ba za a yi muku haka ba. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da za su tsaya akan tafarkin da muka dora su, Ubangiji yake da sai mu shayar da su ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ubangiji ya ce da Yahudawa da za su tsayar da attaura da Linjila su yi aiki da su kamar yadda Allah ya ce, la'akalu min fawqihim, da sun ci arziki ta sama, wa min tahti arjulihim, da ta kasan su. Ma'ana da sama sai ta ba da albarkatun ta, ƙasa ma ta ba da nata. An gane ko? To haka na Allah subhanahu wataala yana gaya mana akwai garuruwan da da suna zaune cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, ba su san tashin hankali ba, ba su san tsadar rayuwa ba, lokacin ba sa saba wa Allah. Amma tun da suka auri saɓon Ubangiji shikenan bala'i ya aure su. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, sai ce fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. A wata ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim as-sayla al-arimi وبدلنا أرمي وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأصل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا فهل نجازي ko nujaza illa al-kafur. Wannan sakamakon duk da muka yi musu na burkita musu lamura, kafircin su ya ja musu. Ƙauye ya ƙi daɗi, birni ya ƙi daɗi.
Mulki ya ƙi daɗi, rashin mulkin ma ya ƙi daɗi, talaucin ya ƙi daɗi, kuɗin ma ya ƙi daɗi, komai ya birkice a rayuwa. Zunubi ke ja wannan. Waɗanda ba su san addini ba ko suke da raunin fahimtar addini, idan malamai suna cewa a tuba a tuba, sai hankalinsu ya rikice. Wani sai shaidan ya zo ya tsikare shi ya masa raɗa, sai ce duk malaman nan sun dame mu da cewa wani istighfari istighfari. To Amerika da Ingila da Rasha da kaza su ba su ma yarda da Allah ba, amma suna zaune lafiya a ganin idan ka ba, saboda baka da hankali. Ina suka ga wani zaman lafiya? Je ka tambaye su. Kowa Allah yana kama shi ne da irin yanayinsa. Ai yana daga cikin iyawar Allah. In kai mai kuɗi ne, akwai musibar masu kuɗi. In kai talaka ne, akwai musibar talakawa. In kai mai mulki ne, akwai musibar mai mulki. Kowa da irin yadda Allah yake kama shi. Tsammanin ka Allah zai haɗa mu ya mana kuɗin goro, ai laifin mu ma ba ɗaya ba ne. Su can da wadatar ake gasa su. Sai ka ga mutum bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, amma duniyar ta ƙi masa daɗi. Wata rana kawai sai ya shiga ɗakinsa, ya rataye igiya a jikin fanka, ya naɗe, ya rataye kansa. In kai yunwa ce ta kashe ka, shi ko shi ne ya kashe shi. In kai rashin aiki ne ya kashe ka, shi aikin ne ya masa yawa har ya gaji da duniyar ya mutu. Ko kuma mutum ya ɗauko bindiga kawai ya tsaya saboda nishaɗi ya ta harbi yaran mutane, wai kamar ƴan tsaki, fau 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 fau. Kowa da irin azabar da ake masa. To da ka kar ka taɓa tsammanin Allah zai jarabci mutane da musiba suna bauta masa, baya haka. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Allah baya haka. An gane ko? To da haka babu cin karo tsakanin maganganun da malamai suke na a tuba ga Allah, su asalin tushen suke ɗauko maka na matsala, kai kuma saman ta kake kallo. Kai yanzu iya tunaninka mulkin jam'iyya kaza ne musiba, shi yasa ka dame ya tsaya maka a rai. Wani shi kuma a'a, yana ganin mulkin jam'iyya kaza ne matsala, wani yana ganin shugaba daga kudu shine matsala, wani yana ganin shugaba daga arewa shine matsala, wani yana ganin shugaba musulmi musulmi shine matsala, wani yana ganin ɗan jari hujja su ne matsala. Duk wannan kan matsalar ne, amma tushen ta fa shine babu wani sako da ba mai wa Allah, babu wani nau'in fada da ba mai da Allah, babu shi, babu shi. Ba dan ma haƙurin Allah ba da jin kansa da albarkacin addu'ar da manzon Allah ya mana, Allah kar ka halakar min da al'ummata da irin yadda ka halakar da al'ummomin baya, kisan ƙare dangi. Ubangiji ya ce zan mata kisa irin wanda ne wa mutanen annabi Nuhu ba, na kan mai uwa da wabi na bai ɗaya. A'a, duk zunubin da al'ummar ka za ta yi ba zan a lokaci guda irin yadda ne wa adawa da samudawa, ba zan yi wannan ba. Allah ya wa manzo Allah wannan alƙawari. To amma hakan baya hana Ubangiji in mun saba masa a nan ya kama mu a can, in mun saba mu a nan ya kama mu a can. To da haka ya kamata mu gane cewa asalin matsalar mu wallahi shine faɗa da mahaliccin mu. Asalin matsalar mu shine sauka daga turban mahaliccin mu. Ba wai maganar addini ba, lafiyayyar hankali ma ya isa ya nuna maka ba yadda za a yi kana cin arzikin mai arziki kuma kana saba masa, kuma wannan arzikin ya dore, ba zai yi ba. Yanzu ka gwada kai da kanka, kana da wata mage a gida kana kiwonta, ka kawo nama kana bata ko kifi, kawai sai ta garka ma cizo, ya za ka mata? Walillahi almasalul ala. Kaga ko ba halittar ta kai ba, amma wannan gartsa ma cizon da ta yi ko wani abu. Yanzu ku kalli uwa duk irin tausayin da take wa ɗanta, idan yana shan nono sai ya cizon mata nono, me take mara? To Allah ya fi ka akan magenka, Allah ya fi uwa akan ɗanta, domin uwa ba halittar ɗa ta yi ba, haifarsa ta yi, da so ko ba so. Magenka da kake kiwo ko wata dabba da za ta saba ma kai fushi ka ladabtar da ita, ba halittar ta kai ba, amma kai fa Allah samar da kai yayi daga babu. Amma ya zo ya maka 19 ta arziki kuma ka rinka saba masa, kuma ka ɗauka cewa za ka ci gaba da haka. Yo ba dan haƙurin Allah ba ma da yau ai ba wannan labarin ake ba. Ubangiji ya ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da duk abin da kuka yi mana muna kama ku da shi, da yau daidai da ƙwaro babu a duniya, da mun shafe ku duk. Da haka ƴaƴan uwa, Mu tuba ga Allah don mu samu sauƙin rayuwa. Kuma wata hikima ta Allah, wani tsari na Allah, idan al'umma ta haɗu duka tana saɓa wa Allah, akai akai kowa ya tuba, kowa ya ƙi, kowa ya koma yana jifan ɗan uwansa da laifi. In 'yan kasuwa ne su ce ai gwamnati ce, in gwamnati ce ta ce 'yan kasuwa ne, in talakawa ne su ce gwamnati ce, kowa yana jifan kowa da laifi. Ma'ana har yanzu ba su gano bakin zaren ba. To kai idan Allah ya soka da alkhairi da shari'a, in ya haska ma sai kai ka sasanta da shi ka tuba, duk wannan wahala sai dai ka ji labari. Ba wai farashin fetur naka zai zama daban na sauran mutane daban ba, a'a, ana ƙara wa fetur ɗin kuɗi, kai kuma Allah yana baka kuɗin siya. To daman me tsadar? Ai rashin kuɗi shine tsadar. Duk yadda kaya za su yi tsada, in baka da kuɗin siya sunan su ne tsada a wajenka. Kowa ya je ne kai a rinka ganin ka kuɓul kuɓul, ba kuma kuɗi ka tara ba, ba komai ba, a'a, ka sasanta da ubangijin mutane sai ya sauƙaƙa maka. Domin ka'idar wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya bijire min, inji Allah, sai na haɗa shi da wahalar rayuwa. Abin nufi kuma duk wanda ya bi ni fa zan sauƙaƙa masa. Fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu liyusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Ubangiji ya ce duk wanda a'ada wattaqa, ya ba da abin da ake buƙata a wajensa na ya bayar na haƙƙin imani da Allah, na haƙƙin dukkan mai haƙƙi a kansa, kama daga kan haƙƙin iyayensa, haƙƙin maƙota, haƙƙin iyali, haƙƙin ƴaƴa, ka sauke gwargwadon iko. Wa saddaqa bil husna, ka yadda da cewa bayan an mutu akwai aljanna. Duk wannan wahalar da kake kai dan ka je ka shiga aljanna ne. Sai Allah ya ce fa sanuyassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙa masa komai. Duk inda wahala take shi sauƙi ne zai same shi. Wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda ya rowa ya wadatu da abin hannunsa, yana ganin dabararsa za ta iya mai, zai iya kai kansa ga mafita ba tare da Allah ba. Wa kazzaba bil husna, bai yadda da cewa akwai aljanna ba. Rashin yadda nan ɗayan biyu, imma bi lisanil hali wa imma bi lisanil maqal. Ko ka fito ka ce kai baka yadda da aljanna ba, irin yadda kafirai suke yi, ko kuma ana faɗar aljannar da ayyukan yin ta ka ƙi, to kaga kamar baka yadda ba ne ba. Domin in abu na alheri ne aka gaya maka kuma ga hanyar samun sa kuma ka yadda, me za a gani? Aiki. To in aka ga baka aiki, daidai kake da wanda ya ce ban yadda ba. Bambancin kawai shi ya faɗa da baki, kai kuma ka aikata a aikace. To Allah yake irin waɗannan fasanu yassiruhu lil usra, sai mun haɗa shi da wahala. Mu haɗa ka da wahalar cikinka, mu haɗa ka da wahalar gidan haya, mu haɗa ka da kaza. Zaka sha mamaki, mutum tun safiya har dare awa 24 bai ambaci Allah ba, bai san zikirin shiga gida ba, bai san na fita ba, bai san na kwanciyar bacci ba, bai san na ya tashi ba, kuma yake tsammanin zai samu natsuwa. Ta yaya za ka samu natsuwa? Ai a kyala maganar kuncin rayuwa, billahi allazi in duk kuɗin duniya aka tara maka sai zuciyarka ta yi maka kunci, ba za ka taɓa samun walwala ba. Idan duk mulkin duniya ne ke hannunka, wallahi ba za ka taɓa samun natsuwa ba. Saboda ba da mulkin ake samun natsuwa ba, ba da kuɗin ake samun natsuwa ba, da ambatan Allah ake samun natsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa muna da wata aljanna a zuciyarmu. A duniya akwai aljanna, wanda bai shige ta ba ba zai shiga ta lahira ba. Aka ce mecece? Yace ambatan Allah, yadda yake sawa kwanciyar hankali da natsuwa da lafiyar jiki. Yace muna da wata aljanna da sarakuna sun san za su iya ƙwatar wannan aljannar a hannunmu da tsinin mashi ko da bakin bindiga, wallahi sai sun ƙwace. Aka ce wace iriyar aljanna ce wannan? Aka maka Allah ya ce natsuwar zuciya da Allah yake ba mu ta hanyar ambatansa. Za ka ga mutum yana da mulki, kai baka da, ba mai unguwa ba ko mai sharar kwata unguwar ku ba a naɗa ka ba, amma ka fi shi kan gari. Kaga mutum yana da kuɗi amma yana ɗan wuya, kai ku ka sha garin rogon ka da safe, da rana ma baka samu ba, ka cika da ruwa, da yamma ka samu ɗan auren nan na gefen titi ka siyi na 15 kuma ƙulƙul.
Kuma ka fito kana ta dariya, shi ko ya ci naman kazan ya karya kashin ya fito yana zara ido, ka rasa na me. To zuciya ce cikin kunci saboda ta bijirewa Allah, ba ta da alaka da Allah. Wallahi babu inda za mu samu sauƙi a wannan rayuwa in ba mu je mun sasanta da Allah ba. Ya zama a matsayinka na talaka kana ƙoƙarin kula da salloli biyar akan lokaci a jam'i, kana jaddada imaninka da Allah, ka san ba me yi sai shi. Aƙalla a ce a wuni za ka karanta Ƙur'ani ko shafi ɗaya ne, banda karatun sallah. Ka gani yadda jikinka zai, za ka rinka samun walwala da karsashi. Ka gani yadda matsalolin rayuwa sai dai ka rinka jin labari, amma kai ba su ɗaɗa ka da ƙasa ba. Amma yanzu za ka ji mutum yana da miliyoyin kuɗi, ya yi asarar wani kaso daga ciki, ya yanke jiki ya faɗi saboda tsabar rashin tawakkali. Kuma ko an so a yi tawakkalin ba za a ba, saboda babu shi a zuciya. Shi tawakkali ba kwalliya ba ce ba, a'a, abu ne na gaske a zuciyar bayi ga wanda ya dogara ga Allah, sai Allah ya sanya masa nutsuwa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Da haka dai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya gaya wa mutanensa su roƙi gafara Allah, lallai shi Allah mai yawan gafara ne, kuma zai sako musu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Malam ya ce wannan ya faru ne saboda a lokacin suna tsaka da fari. An gane ko? Lamma kazzabuhu, bayan sun ƙaryata Nuhu, fa habasa Allahu anhumul matara, sai Allah ya tsayan musu da ruwa. Ƙaryata Annabi Nuhu da suka yi sai ruwa ya daina sauka. To Nuhu fa bai kai Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. A hankalce ko da ba a shari'ance ba, idan ka ƙaryata ƙaramin ɗan aike sai aka yi maka azaba, wannan ya nuna maka in kana da hankali, in babba ka ƙaryata me za a yi ma sama da wacce aka yi maka a can. Ina fata an gane. Domin in dai mun yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Nuhu a wajen Allah, to da aka ƙaryata Nuhu ma Allah bai ƙyale ba. To sai ka ƙaryata Annabi Muhammadu sai Allah ya ƙyale ka? Wallahi ba zai ƙyale ka ba. Da haka mala ya ce lokacin da suka ƙaryata Annabi Nuhu sai sama ta riƙe ruwa, Allah ya ce daina saukan musu da ruwan, ba zai suna saba mana suna shan arzikin mu ba. Wa aqama arhama nisa'ihim, Allah ya jarabci mahaifar matansu da kafewa, ma'ana duk matansu suka zamo juya, suka zamo bakararai, suka daina haihuwa. Da'ul uqumi ya sauka a cikin su. An gane ko? To ashe wannan yana nuna mana hatta matsalar rashin haihuwa me ke jawo ta? Zunubi a wani lokaci, zunubi. Shi yasa babu maganin da ke ba da haihuwa ga namiji ko macen da ke neman haihuwa sama da tuba ga Allah da yi masa naci, sama da duk wata ƙwaya da za a baka, sama da duk wani rubuce-rubuce da za a yi maka, sama da dukkan wani dashe na mahaifa da za a yi. Matar wani attajiri take bani labari a garin nan, har yau Allah bai bata haihuwa ba. Ta ce malam, wannan dashen da ake sau uku muna zuwa Amerika ana yi, amma cikin hikimar Allah sai mun taho a jirgi, jijjigar jirgi ta zubar da cikin. Manyan kuɗi muke zuwa mu kashe a yi, amma wallahi sai mun zo. Na ce ki haƙuri, kila baki da rabo ne nake haihu, kila Allah Maɗaukakin sarki ya aje miki wani rahama ne da jin kai a aljanna, kya ji ki tara a ta. Amma tabbas rashin haihuwa abu ne mai motsa zuciya har ga annabawa. Amma sai mu duba mu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ga maganin da ya ba wa mutanen garinsa: ku roƙi gafarar Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai sa matan ku su rinka haihuwa, ma'ana ku daina zunubi. Wani lokaci ba dole sai ita matar ce take zunubin ba, mijin ne yake zunubin sai ya ja mata. Domin in an hana haihuwar ba ita kadai abin zai cuta ba, shi ma sai ya ji a jikinsa. Wata ba ma ita take zunubin ba, iyayenta ne suka, sai abin ya shafe ta. Domin in an ba ta ɗan ba ita kadai za ta yi alfahari da shi ba, har da iyayen. To da haka su ma bari a ladabtar da su ta wannan ɓangaren, a azabtar da su. To duka idan aka taru aka tubar wa Allah subhanahu wataala, sai kaga komai yana gudana kamar yadda ake so. Da haka mala ya ce sai Allah madaukakin sarki ya juyar da mahaifan matayensu 40 sanatan, haka aka yi tsawon shekara 40 ba a haihuwa a garin, kuma mutuwa bata daina ɗauka ba. Kaga in an ci gaba a haka me za a yi? Za a ƙare. Mala ya ce fa halakat amwaluhum wa mawashihim, dukiyoyinsu suka halaka, dabbobinsu ma suka yi ta halaka. To Ibnu Kasir ya ce wali hadha, saboda wannan maganar da Annabi Nuhu ya faɗa, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara zuwa ƙarshe, Yace tustahabbu qira'atu hadhihi sura fi salati al-istisqa'i li ajli hadhihi al-aya. Malamai suka ce mustahabbi ne idan za a yi sallar roƙon ruwa to a karanta suratu Nuhu a cikin sallah, saboda ita ta zo da maganar Allah zai saukar da ruwa ta hanyar istighfari idan an yi. To sai ya zama kamar tawassuli ake da karanta ta da kuma nema a wajen Allah ta hanyar Nana ta wannan abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa. Ibn Kasir ya ce wa haka za rawa ko ruwiya an amiril mu'minin Umar Ibn al-Khattab, haka aka rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattab annahu sa'ida al-minbara, wata rana ya hau kan munbari liyastasqiya, dan yawa mutanansa addu'a shan ruwa. Falam yazid, Sayyidina Umar bai dada ba alal istighfari, kawai istighfari yayi. Wa qira'atul ayati, ya karanta waɗansu ayoyi fil istighfari wanda suke magana akan istighfari. Wa minha hadhihi al-aya, daga ciki akwai wannan aya. Da haka yana daga cikin abin da aka samu cewa idan ana cikin fari ba dole ba ne sai an yi sallah ko addu'a aka yi, in an bi tsari da ladubba Allah yana iya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kowane lokaci ba ne in ake fari yake yi wa mutane sallah, wani lokaci addu'a kawai yake. Yana kan mumbari wata rana wani mutum ya shigo ya ce ya ma'aikin Allah, ai mana addu'a, dukiya ta halaka, hanyoyi sun kafe, roƙan mana Allah ya shayar da mu. Manzo Allah ya ɗaga hannu sama ya ce Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allah ya shayar da mu, Allah ya shayar da mu. Mai ruwa ya ce manzo Allah lokacin da yake kafin ya fara addu'ar sama tarwai take babu hadari ko daidai da curi ɗaya, amma kan ya sauke hannunsa mai albarka sama ta cika da hadari, sai da aka yi ruwa na sati guda ruwa bai ɗauke ba, ba mu ga rana ba sati guda. Sannan annabi ya dawo sallar juma'a yana dai kan mumbari yana huɗu ba, wannan mutumi ko wani ya sake shigowa ya ce ya ma'aikin Allah, a roƙa mana Allah, hanya ta yanke, dukiya ta halaka, ma'ana ruwan kuma yayi yawa, da aka roƙan mana Allah ya ɗauke ruwan. To nan take manzo Allah ya sake ɗaga hannu ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah ruwan nan ai gefe da mu a ɗauke shi daga kanmu. Alal akami wal zarabi wa butunil awdiyati wa manabitil ashjari. Nan ma mai ruwaya ya ce lokacin da annabi ya zo masallaci mamakon ruwa ake, amma yana ɗaga hannu ya wannan addu'ar cak sama ta ɗauke ruwa kuma rana ta dallaro. Yace sai ga mun fito a cikin rana, da ka mun zo masallaci a cikin hadari. Wannan yake nuna maka cewa ana iya neman shan ruwa ta hanyar addu'a ba sai an yi sallah ba. To Sayyidina Umar duba da irin wannan dan ɗabbaka wannan sunna, shi ma yakan yi haka, ya zo ya hau kan mumbari idan zai wa mutane addu'a da shan ruwa, sai ta jawo ayoyin da suke magana akan ayi istighfari, ayi istighfari, a tubar wa Allah, a nemi gafarar Allah. To cikin ayoyin da yake karantawa akwai wannan faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. A wata hikayar kamar yadda na sha faɗa mana ita, wata rana Annabi Musa ya je wajen Allah, ana tsaka da fari a cikin al'ummarsa, ruwa ya ƙi, duk addu'ar da Annabi Musa zai yi Allah ya ƙi ruwa. Ya taro mutane aka fito addu'ar roƙon ruwa aka yi, Allah ya ƙi ruwa. Sai Annabi Musa ya zagaya bayan dutsen Turu Sina inda yake magana da Allah, sai ce ya Ubangiji, ya muka yi addu'a, muka yi addu'a, ka ba mu ruwa ba ka ba mu ba. Sai ce a cikin ku akwai wani mutum da yake saba min shekara 40 na zura masa ido, amma ya gagara ya ji kunya ta, ya gagara ya daina. Matuƙar da shi duk addu'ar da za ku yi ba zan bayar da ruwa ba. Kaga irin abin da Bahaushe yake cewa wake ɗaya mai ɓata gari kenan. Annabi Musa ya zo cikin mutane ya ce to jama'a, ga abin da Allah ya ce, a cikin mu akwai wani wanda yake wa Allah laifi shekara 40 yana ɗaga masa ƙafa kuma yana kallonsa, amma ya ƙi ya tuba. Kuma Allah ya ce in dai da shi a cikin mu to ba zai yi ruwan ba. Da haka ya ku jama'a, duk wanda ya san yana wa Allah laifi ya sasanta da Allah. Mutumin yana ji sai ya san da shi ake, bai fito ya ce wa kowa komai ba, kawai a zuciyarsa yake Allah na tuba, Allah na tuba, ba zan sake ba. Kuma Allah ya kalli zuciyar ya ga da gaske yake, kawai sai sama faruwa. To sai Annabi Musa ya sake komawa wajen Ubangiji ya ce ya Ubangiji, ya aka yi kuma ka saukar da ruwan alhalin ba wanda ya fita daga cikinmu? Sai ce ai tuba yayi, mun sasanta, mun sasanta. To sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ka nuna min shi domin ya zama karfa, kar mu sake haɗa hanya da shi.
Domin in ka san irin wannan, ka hau mota da shi, ka ci kasuwa tare da shi, ka yi business da shi, ai kaga duk ba za ka yi ba. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, a'a, yo lokacin da yake min laifin ma ban tona maka asirinsa ba, sai yanzu da muka sasanta an tona shi, ni ba da haka. Wato baldatun ɗayyibatun wa rabbun ghafur. Shi yasa duk wanda ya bari wai sai da suka haɗa da Allah aka yi one on one, to ya gama yawo. Amma Ubangiji mai suturtawa ne, Ubangiji mai tausayi ne, Ubangiji mai rangwame ne. Maza Allah ce wala ya halaku ala Allah illa halik. Duk wanda kaga Allah ya yi fito na fito da shi, to iskancinsa ya kai iskanci, taɓararsa ta kai taɓara. Yanzu jiya ina jin za ku gani a gida a social media wani yaro da ya mutu, kowa sai tsine masa yake, kowa. Wani da na ga ya ce, ina jin sunansa ko Barkatai Barakita, wani ya ce yanzu in Allah ya yarda Barakita yana nan tare da mala'iku suna burkita shi. Ba wani wanda na ga ya ce dan me kuke masa mummunan addu'a. To dan Allah, wani irin tunani ne da wace iriyar asara za ta kai ka har ka jefa kanka cikin wannan musiba? Ranar mutuwar ka kowa murna yake. Ana gane mutumin kirki ta hanyar ranar mutuwar ka kowa yana cikin damuwa. To shine ka mori duniya. Ka zo duniya suna murna, ka fita kuma suna bakin cikin fitarka, to ka more mata. Amma ka zo duniya ana murna, ka fita ana murna, to ka yi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka wuce da wata gawa, sahabbai suka ce kai madalla, mun yadda ƙwallon mangwaro an huta da kuda kaza kaza. Manzo Allah ce wajabat. Aka zo aka wuce da wata gawar, sahabbai suka ce ya salam, an yi rashin mutumin kirki, an yi asara, an yi kaza, an yi kaza. Manzo Allah ya sake cewa wajabat. Kalma ɗaya a can, kalma irin ta kuma a nan. To kaga ai dole ta rikitar ko? Shine Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata, an yabi wata gawa ka ce wajabat, an kushi wata gawa ka ce wajabat, me kake nufi? Yace wacce aka yaba da nace wajabat ina nufin wajabat lahal jannatu, aljanna ta wajaba gare ta. Domin mutanen kirki su ce san barka, to san barkan ne har a wajen Allah. Yace ita kwa gawar da aka ce tur da ita, mutanen kirki suka ce ala wadarai, to wadaran ne har a wajen Allah. Sai manzo Allah ce antum shuhada'ullahi ala ardi, ku sahabbai da waɗanda suke akan tafarki irin naku, ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Duk abin da kuka ce mai kyau ne a wajen Allah mai kyau ne, duk abin da kuka ce tur da shi to a wajen Allah ma tur ne. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata duk mai hankali ya ji tsoronsa. Ka ji tsoron ranar da za ka bar duniya ana cewa tir. Lallai ne wasu za su zage ka, amma kar ka yadda masu zagin nan naka su zama mutanen kirki ne. Mutanen banza su zage ka, wannan ba wani abu ba ne ba, wannan shiriri ta ce. Yau da ban mutumin banza ya yabe ka, ai kai kuma sai a tambaye ka waye kai. A ce karuwai suna yabanka, yan dauda suna yabanka, suna Allah sarki, ba ai mutanen kirki sai su ji tsoron ka. Amma ana nufin mutanen arziki suna Allah sarki ne, to wannan shine abin da ake fata. An gane ko? Don mu rinka ganewa, dan kada wani ya ce to ai da wani ma ya mutu, yan daudu ma duk sun yi jimami, karuwai ma sun yi jimami. To wannan ba wannan ake magana ba. Allah ya tsare mu da yaban yan daudu da yaban karuwai. To da haka dai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Ubangiji zai daɗe ku da tarin dukiya da kuma ƴaƴaye. Ƴaƴayen ma sai aka ce maza, domin kalmar banin ana nufin ƴaƴa maza, kishiyarsu su ne banat. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Ƴaƴa maza sun fi ƴaƴa mata falala a wajen Allah. Ba ana nufin ɗaiɗaikunsu ba, ana nufin a jumlace. Ba ana nufin duk ɗa namiji ya fi duk ƴa mace ba, ba haka ake nufi ba. Ku gane, ana nufin jinsin maza ne ya fi jinsin me mata, saboda a jinsin maza ne ake da annabawa, a mata babu me annabawa.
To yanzu da za a yi taware, maza su yi nan da annaba a cikinsu, mata su yi nan, ko ma waye a cikinsu ba annabi, waye fi? Yawwa. To abin da Allah yake nufi a nan, sai mu ba ku ƴaƴaye cikin jinsin masu daraja maza. To amma in ɗaiɗaiku ne, wata ƴar mace ƙwaya ɗaya ta fi dubban ƴaƴa maza da yawa. Yanzu a ce kana da ƴaƴa 1000 maza ba annabi a ciki, ba kamar na Maryamu. Wani kuma yana da ƴa mace ƙwaya ɗaya irin na Maryamu, wa fi? Shi yasa za mu ga wasu daga cikin annabawa Allah ya ba su ƴaƴa mata dan ya nuna kyautar ƴaƴa mata ba gazawa ba ce. Kuma irin waɗannan ba a ko'ina ake samun su ba. Hatta ita na Maryamu, lokacin da aka ba wa mahaifiyarta ita, ai ta yi koke. Qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace ya Ubangiji, gashi na haife ta mace. Sai Allah ya ce na fi ta sanin me ta haifa, wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace saboda ƴa mace ba kamar namiji ba, akwai abubuwan da namiji zai maka mace ba za ta iya ba, ko dan mutuntaka. An gane ko? To da haka wannan shine abin da Allah yake nufi, za mu ba ku ƴaƴaye maza wanda su ne jinsin mafiya tsadar ƴaƴa. An gane ko? Domin jinsin su yafi jinsin mata ɗaukaka. To haka da Allah ya ce wa yumdidukum bi amwal, zai ba ku nau'ukan dukiya. A nan Allah bai faɗi nau'in dukiya ba. Ita kalmar malu a larabci daidai ne da kalmar dukiya a Hausa. Dukiya a ciki akwai kayan gona, a ciki akwai tsantsagwaron kuɗi, a ciki akwai kadarori, duk wannan dukiya ce. To a madadin Allah ya ce zan ba ku albarkatun noma, ko kuma zan ba ku tsabar kuɗi, ko zan ba ku kadara ta ƙasa, a sai ce zan ba ku dukiya. Ma'ana kowanne daga cikin waɗannan zan iya tsakura muku. Sannan wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat, kuma Allah madaukakin sarki ya ce za mu sanya muku jannatin, gonaki, ma'ana albarkatu na noma. Shine ma ya ce basatin, Allah zai ba ku lambuna da kayan lambun, gonaki da kayan noma. Wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah zai sanya muku korami, ya zama rijiyoyin ku ba su kafe ba. Ma'ana hatta kafewar rijiya da kake gani da wahalar ruwa da mutane suke ciki, duk yana cikin shu'umanci na sako, shu'umanci na zunubi. Duk wata gwamnati da za ta zo, in dai mutane ba za su daina saba wa Allah ba, duk ƙarfin gwiwar da ta zo da shi na ta gyara ruwa ba za ta iya ba, saboda ruwan ba nata ba ne, na waye? Na Allah ne. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan Allah ya kafar da rijiyar ku, akwai gwamnatin da ta isa ta tona muku ruwa? Allah ba ta isa ba. Idan Allah madaukakin sarki ya tare madatsun ruwanku, sai dai a ta kashe musu kuɗi, amma Allah ba za su yi aiki ba. Amma da saɓon mu bai kai haka ba, duk rijiya in aka tona ƙaramin tono sai a fitar da ruwa. Iyayenmu ba su san bohol ba, ba su san wani gidan ruwa na kaza, gidan ruwa na kaza ba. Kowa a gidansa kawai in ya tona rijiya sai ƙasa ta bashi ruwa, saboda lokacin saƙon mu bai kai haka ba. Da haka ruwan yana kusa, amma ana saɓon ruwan yana ja, ana saɓon yana ja, ana saɓon yana ja haka. To da haka in an tuba kuma zai dawo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine ma'anar wa yaj'al lakum anharan. Ubangiji madaukakin sarki zai sanya muku korami ta hanyar kawo muku ruwa da buɗe muku mare na ruwa, ya zama ruwa ya ne muku sauƙi, wanda shi kuma ruwa shine tushen rayuwa. Matuƙar babu shi dole rayuwa ta yi kunci. An gane ko? Sai Allah ya ce
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Malakum la tarjuna lillahi wa qaran, me yasa ku ba za ku nemi natsuwa ga Allah ba? An gane ko? Kalmar la tarjun malam ya fassara ta a nan la ta'maluna. Me yasa ne ku ba kwa tsammanin waqaran, nutsuwa, lillahi a wajen Allah? Ai iyyakum bi an tu'minu, ina horon ku da ku yi imani. Abin nufi, me yasa ba za ku nemi mafita a wajen Allah ba? To ita kuma mafita ana samun ta ne a wajen Allah subhanahu wataala ta hanyar kadaita shi da kuma guje sanya masa kishiya, tare kuma da gujewa saba masa cikin umarni da hani. An gane ko? Da haka nan kamar Annabi Nuhu yana ba su satar ansa ne na warwaran matsalolinsu. Ku dawo ku sasanta da Allah, ku daina zarge-zarge i junanku, ku daina cewa shugaban ƙasa wani ne, gwamnatin jam'iyya kaza ce. Ɓata wa kanku lokaci kuke wallahi. In dai da haka za ku ci gaba, to Allah zai bar ku ku ta yi. Jam'iyyu za su yi ta kawo, za su yi ta yin mulki kuma ba za su gyara ba, ba za su iya gyarawa ba. Ba wani mai mulkin da baya so a ji daɗi a mulkinsa, amma abin ƙarfinsa yake fi, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba. Na farko dai shi bai da kun kuna, Allah ne mai kun kunu. Duk yadda zai yi ƙoƙarin ya ga ya samar muku da yanayi mai kyau, to yana iya yi ne gwargwadon iya abin da yake iyawa, sama da shi ku shine Allah. To da haka yana daga cikin kuskurewar mutane in sun shiga matsala su koma suna ta jefe-jefen laifi i junansu, ai suwana ne, ai damu ne, da kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. A'a, a daina wannan. Matakin farko a koma a sasanta da Allah shine magana farko. Idan mutane suka zama mutanen kirki tsakaninsu da Allah, wallahi ko shugabannin ne suka so su zalunce su, Allah ba zai bar su ba. Domin ka'ida ce, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ya ce ba zan taɓa sanya azzalumai su samu iko akan mutanen ƙwarai ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah baya haka. An ce wani ya zo ya samu Sayyidina Ali lokacin da rigingimun mulki suka yawa a mulkin Sayyidina Ali. Ba kai mana mulki irin na Abubakar, ba kai mana mulki irin na Umar, duk al'amura sun dagule. Sai Sayyidina Ali ya ce eh, haka ne, amma abin da yasa al'amura suka dagule saboda lokacin da Abubakar da lokacin abin da yasa kai mulkin Abubakar da Umar ya fi nawa sauƙi da daɗi, saboda lokacin da Abubakar da Umar suke mulki irina ne talakawa, amma ni kuma inda na samu matsala irin ka ne talakawa na. Kaga wata magana ta hankali, magana ta hankali. Su da dai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a nan yana jawo hankalin mutanensa ne, yana daɗa haɗa su da Allah. Me yasa ku ba za ku nemi mafita a wajen Allah ba? Me yasa ba za ku gane abin da ya jefa ku cikin matsaloli laifuffukan ku ba ne? Ku tubar wa Allah ku gani. Idan kuka tubar wa Allah, to sai Allah madaukakin sarki ya tankwara shugabannin ku, dole su yi muku adalci. Amma kai ka samu dama akan gwangwanin gyaɗa ka lotsa, wancan ya samu dama zai sai da man gyaɗa ya haɗa da anguriya, wancan ya samu dama zai sai da manja ya sa gasara, wancan zai sai da bota ne man shanu. Ba fulata na kawai a ƙauye za ta sai da man shanu, amma sai a samu ayaba, sai a nika ayaba sai a sa ita ma man shanu ce. Ba wani abu duk ƙanƙantarsa a yau da talaka yake sayarwa wanda babu cuta a cikinsa. Wanda zai sayar maka da zuma kwalba ɗaya, shi ma sai ya sa dafaffen sukari a ciki. Ɗan kasuwar da zai yi awo dan kwano 40 kar su ci a buhu, sai ya dafa buhun. Mai sai da garin rogo sai ya barbaɗa masa ruwa dan ya kumbura. Mai sai da masara sai ya haɗa da dattin a ƙasa an cakuɗa, sai kaga ka siyo buhun masara kana fatan ka siyo kwano 40, da an zo an fitar da dattin sai ya koma 38. To duk muna yin wannan wai ijunan mu zan da muke tunanin al'amura za su gyaru, ba za su gyaru ba. Ana bani wani labari in ya tabbata, aka ce kiristoci shugabannin kan da sauransu lokacin mulkin Obasanjo suka je suka same shi, al'amura sun taɓarɓare, insecurity kaza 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 kaza. To a cikin barbaɗiyarsa ta magana ya ce ko Jesus ne ya dawo duniyar nan, wannan Najeriya ta ku ba zai iya gyara ta ba. Ya ce ƙasar da jami'in tsaro da shi ake haɗa baki a fashi, ƙasar da ake kaza, ƙasar da ake kaza. Ya ce to ba wai ni ba da kuke gani Obasanjo, ko Jesus ya ce in ya zo ba zai iya gyara wannan ƙasar ba ta. Kaga dai Kirista in yi misali da Jesus ai magana ta ƙare. Wannan shine karatu na gaskiya. In dai mutane suna so su ga daidai, to su ma su aikata me?
Daidai. Man fa'ala ma sha alaqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da yake so, to zai ga wanda baya so. Duk wanda ya hau dokin son zuciya zai kai shi ma tashar da na sani. Wannan shine yanayin da muke ciki. Amma mu daina ɓata wa kanmu lokaci da zarge-zarge da ba ruwan mu suwa ne, ba ruwan su mu ne, ba kaza. Kowa yana da ruwa. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Hannunku ya jawo muku. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. To da haka dai Annabi Nuhu ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qaran. Waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi da malakum la tarjuna lillahi wa qaran, me yasa ku ba kwa tsoron Allah dan girmama shi? Domin kalmar raja'u tana zuwa da ma'anar al-khawfu, tsoro. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina al-mala'ikatu aw nara rabbana. La yarjuna liqa'ana ay la yakhafuna liqa'ana. An gane ko? Da haka raja yana zuwa da ma'anar khawf. Malakum la tarjuna lillahi wa qaran, me yasa ku ba kwa tsoron Allah ne dan girmama shi? Kalmar waqaran bi ma'ana azamatan, domin yana daga cikin abin da ke sa ka tsoraci Allah shine sanin girmansa. To amma abin da kuke wa Allah yau kun mai da shi kamar sa'an ku. Wasu ma suna mu'amalantar Allah sama da mu'amalar da suke wa sa'anninsu. Sai ya ji nauyin abokinsa amma bai ji nauyin Allah ba idan ya tashi saba masa. Da haka Annabi Nuhu yana daɗa jan hankalinsu zuwa ga haka. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce la tu'azzimuna Allah haqqa azamatihi. Abin nufi ba kwa girmama Allah irin girmamawa da ta dace a yi masa. Ai la takhafuna min ba'sihi wa niqmatihi, ba kwa tsoron azabarsa, ba kwa tsoron dankarsa. Wa qad khalaqakum atwaran, alhalin kuma shi ya halicce ku mataki mataki na rayuwa. Malai ya ce jami'u daurin ko jam'u daurin ne kenan. Kalmar atwar jam'i ne na ɗaur. Ɗaur shine mataki mataki. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha. Ubangiji shi yake halittar mutane mataki mataki. Shi ya yi ka tun kana digon mani, ya mai da kai gudan jini, ya mai da kai tsoka, ya mai da kai kaza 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 har zuwa ƙarshe. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tifla. An gane ko? Da haka Ubangiji shi ya halicce ku mataki mataki. Wa qad khalaqakum atwaran, malai ce wa huwa alhalu futuran nutfatan, fatauran nutfatan wa tauran alaqatan ila tamami khalqil insani. Ubangiji shi ya halicce mu hali bayan hali. Kalmar daur din ma'ana ya ce shine hali. Yace fa dauran wani lokacin nutfatan muna duban mani, wa dauran wani lokaci alaqatan muna gudan jini, ila tamami khalqil insani har zuwa cikar halittar dan adam. Malai ce wan nazaru fi khalqihi yujibul imanu bi khaliqihi. Idan da kana kallo na tsanaki game da halittar Allah, to wannan ya isa kadai ya sa ka yi imani da Allah imani na gaskiya. Kaga yadda Allah yake juya halitta, yake yin ta mataki mataki, yake bambanta ta. An gane ko? Ubangiji ya ce alam tarau, yanzu ba kwa gani ne, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqan, irin yadda Allah ya halicci sama wata kan wata, ba'daha fawqa ba'din, wata kan wata, shine ma'anar tibaq. Ko ya ce shidad, wa banayna fawqakum sab'an shidada. Wani lokaci ya ce dara'iq, wa ja'alna fawqakum sab'a dara'iqa wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Wa ja'ala al-qamara fihinna nuran, kuma Allah ya sanya wata fihinna a cikin sammai nuran, ya zamo mai haske, sa hasken kuma mai sanyi. Ai fi majmu'ihinna as-sadiqu bis sama'i ad-dunya. Anan duk da Allah ya ce fihinna cikin sammai, amma malamai suka ce wata a iya sama ta ɗaya yake, tauraro a iya sama ta ɗaya yake. To amma anan Allah yana nufin a cikin su baki ɗaya a dunkule, amma ba ana nufin in ka je sama ta biyu zaka ga wata ba, sama ta uku zaka ga wata ba, a'a, wata a iya sama ta ɗaya yake. An gane ko? To sannan kamar yadda na faɗa, kalmar nur yana nufin haske amma mai sanyi. Akwai bambanci tsakanin hasken wata da hasken rana. Hasken rana ɗabi'arsa zafi, hasken wata ɗabi'arsa sanyi. Shi yasa in ana tsananin farin wata ka kwanta a waje sai kai mura saboda tasirin sanyin hasken farin wata. In kuma ana ƙwalla rana ka shiga sai a ga kana gumi, shi kuma saboda tasirin zafin hasken rana.
Da haka a Larabci hasken guda biyu yana da bambanci ta fuskar suna. In haske mai sanyi ne sunansa nur, in haske mai zafi ne sunansa diya. Shine Allah ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah shi ya sanya hasken rana ya zamo mai zafi, hasken wata kuma ya zamo mai sanyi. An gane ko? Wa ja'ala shamsa, Ubangiji ya sanya rana sirajan fitila, ai misbahan mudi'an, fitila mai haske, haske mai dumi. Wa huwa aqwa min nuril qamari, wanda kuma hasken rana ya fi hasken wata ƙarfi. Ubangiji ya ce wallahu, lallai ku sani Allah ambatakum, shine wanda ya tsirar da ku, ai khalaqakum, ya halicce ku, min al-ardi, daga ƙasa, idh khalaqa abakum adama minha, domin shi ya halicci Annabi Adamu babanku daga ƙasa, nabatan, kamar yadda yake tsirar da tsirrai. An gane ko? Irin yadda ake tsirar da tsirrai, ita ma shuka haka ake yin ta a hankali a hankali, mataki mataki. To haka ɗan adam haka ake yin sa a hankali a hankali, mataki mataki. Zaka ga fitowar tsirrai yayi kama da halittar ɗan adam, daga rauni zuwa ƙarfi, daga baya kuma sai ya zo ya sake komawa rauni. To haka tsirrai ma suke. Sannan asalin tushen kowanne ƙasa ce. Ɗan adam ɗin ma da kake gani asalin tushensa menene? Ƙasa ce. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haka nan shuka asalinta menene? Ƙasa ce. A cikin ƙasa take tsiro ta fito har ta bayyana. Ubangiji ya ce thumma yu'idukum, sannan ku sani Allah zai maishe ku fiha cikin ƙasa, maqaburina, a lokacin da aka binne ku cikin kaburbura, wa yukhrijukum, kuma zai fito da ku, lil ba'si, dan tashin alkiyama, ikhrajan, fitarwa ta baki ɗaya, ta yadda ba wanda za a bari. An gane ko? Wallahu ja'ala lakum al-ardha, lalle ku sani Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa bisa dan ta zamo shimfidaddiya, ai mabsudatan, abar shimfidawa, litasluku, dan ku bi, minha, wani ɓangare nata, subulan, hanyoyi, fijajan, mayalwata. Domin a wani sashi na duniya zaka ga hanyoyi ne kusurwa kusurwa, kusurfa kusurfa. To da haka Allah ya shimfiɗa muku ƙasa don ku samu sauƙin tafiye-tafiye a cikinta. Hanyoyi ga sunan maka maka faɗaɗa. Wannan duk yana daga cikin abin da Annabi Nuhu yake gaya mutanensa don ya yi musu wa'azi, don ya ja hankalinsu. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa. Ibn Kasir ya ce wa kullu hadha, duk wannan jawabi, mimma yunabbihuhum bihi Nuhun alaihi salamu ala qudratillahi wa azamatihi fi khalqi samawati wal ard. Yana daga abin da Annabi Nuhu yayi ta jan hankalinsu da shi dan ya nuna musu girman Allah ta hanyar nuna musu halittarsa ta sama da ƙasa da kuma buwayarsa cikin haka, wa ni'amihi alaihim, kuma ya nuna musu ni'imomin da Allah ya gare su, fi ma ja'ala lahum, cikin abin da ya sanya musu, min almanafi, na dangin ababen amfani, as-samawiyya wal ardiyya, na sama da kuma na ƙasa. Fa huwa al-khaliqur raziqu, Ubangiji shine mahalicci mai azurtawa. Ja'ala samaa bina'an, ya sanya sama tamkar gini, wal arda mihadan, ya sanya ƙasa shimfiɗa, wa ausa ala khalqihi min rizqihi, ya yalwata wa bayansa arzikinsa. Fa huwa alladhi yajibu an yu'bada wahada wa yuwahhada, shi kadai ya cancanta a bautawa kuma a kadaita shi da bauta, wala yushraka bihi ahad, wala yushraka bihi ahad, kuma kada a hada shi da kowa, li'annahu la nadhira lahu, domin Allah bai da sa'a, wala adila, bai da tanka, wala nidda, bai da kini, wala kufa'a, bai da abokin daidaito, wala sahibata, bai da mata, wala walada, bai da ɗa, wala wazira, bai da mataimaki, wala mushira, bai da abokin shawara. Bal huwa al-aliyyul kabir, bari dai shine mai girma wanda yake maɗaukaki, subhanahu wataala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.